أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. A baya ya yi umarni ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaban daular musulunci cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina minhum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Cewa wannan umarni an ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a matsayinsa na shugaban gwamnati na musulunci cewa ku yi tanadi na iya ƙarfin abin da za ku iya na makami. Imam Muslim mun faɗa a karatun baya ya rawaito mana hadisi Uqbatu ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya wajen min quwwatin, ya ce ala wahiyar ram wahiyar ram wahiyar ram hasu, ana nufin jifa jifa. Yau kuma duk duniya ba makamin da ya kai makamin da ake jefawa ƙarfi, ba makami a duniya a yau da ya kai na jefawa. Kowane irin makami duk muninsa, ko daga ina ne a duniya jefa shi ake yi. Kaga muhimmanci Annabi ya Nana ta hassa uku wajen fassara min quwwati. Min ribatil khair kuma wannan a zahiri yake dama, wato dawakai na jihadi da ake daurewa ana kiwatawa. To turihuna biya wallahi wato kuta za ku razana makiya Allah makiyanku. To da musulmi suka riƙe wannan umarni a farkon musulunci, Annabi sallallahu alaihi bayan ya tafi haka khilafa islamiyya ta ci gaba da bin wannan umarni na tanaji na ƙarfin soji, sai kuma ta ci gaba da zama su babawa a duniya har lokacin sai da aka ga wurin karni na takwas ba daula a duniya da ta kai daular musulunci ƙarfi. Ina nufin karni na takwas na hijira ba na miladiya ba. Wato sai da aka yi yaƙin Tatar, hijira ta shekara 656 aka kashe sarkin musulmi na ƙarshe na Banu Abbas al-Musta'sim Billah a garin Bagadaza. Sojojin Tatar suka kashe shi, ya yi shahada. Daga baya aka bi musulmi aka riƙa kashewa ta yadda rauni ya same mu a lokacin. Sai daular Abbas ta biyu ta bayyana a Masar. Aka samu wani jikan Banu Abbas aka masa mubaya a Misra. Daular Banu Abbas ta biyu ta tashi ta yi ƙarfi. To har zuwa daular Usmaniya, Ottoman Empire, daular Turkiya kenan, wacce har zuwa farkon ƙarni na goma, ƙarni na 20, don daular Turkiya ta faɗi ne around 1920s aka rubuta ta, 1923 or thereabout, lokacin da daular Usmaniya ta rushe ta Istanbul. To har a lokacin musulunci shine ƙarfin da babu kamansa. To da aka jefar da wannan umarni, waɗanda ba sa sallah da suka ɗauka a ada'ul lahi wa ada'una ɗin, aduwwan lahi wa aduwakum da suka ɗauka, sai ya zama su suke razana mu yanzu dole. Saboda shi magani in ka bawa ɗanka ya sha, in bai sha ba, in ɗan wani ya sha na wannan ciwon shi ma zai warke. Wannan ayar an gaya wa duk duniya ne Musulmi ake koyawa da ba su ɗauki darasin ba. Yau ƙasashen musulmi wanda ba musulmi da suka ɗauka, yau gashi sun bi koyarwan Alƙur'ani, sun fi kowa ƙarfi, su ne manyan ƙarfi a duniya yau. Abinda ba ƙuri'a aka yi ƙasar da ta fi ƙarfi yau a duniya ta ci ƙuri'a ta zama ta fi kowa ba, a'a, ƙarfin wa aidula musɗar min quwwatin wa min ribatil khayl, ƙarfin soja ta fi kowa, ba a jefa ƙuri'a ba kawai ta fi kowa, dole a haƙura ta fi kowa ƙarfi. Sai wa ke bi mata ƙarfin makami sai ta zama ta biyu, waye haka dai. Sai kaga abin da ake kira great powers, manyan ƙasashe masu ƙarfi na duniya guda biyar ɗin, za ka ga kowanne babu wanda ƙarfinsa na makami bai kai ƙwaloli ba, ba wanda bai da nukiliya a cikinsu, babu. Sai zama wannan ƙarfin da suka samu saboda Allah ya riga ya faɗi me zai ba wa kowace daula ƙarfi, kuma suka yi amfani da shi. Shi yasa muke cewa a karatun jiya muke cewa defense budget na ƙasar da tafi kowa ƙarfi a duniya ita ce America. Defense budget ɗinta ya fi na kowace ƙasa a duniya. Kaga Qur'ani ya nuna mu'jiza, mastata'tu ne ce iya ƙarfi, min quwwatin wa min ribatil khayl. Daga ita sai China wajen wato size na defense budget, sai kuma sauran ƙasashe su biyo baya. A cewa wa inda na wani salifan na laha wa tawakkal ala Allah, in za a shiga tattaunawa kaga da ƙarfin ku kuka shiga kenan. Za a shiga tattaunawa ne ana da ƙarfi, fajna laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim. Cewa in sun karkata wajen zaman lafiya, ya Rasulullah, kai ma ka karkata ta wurin. To nan ya za a sulhunta wannan ayar da ayan suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum wa lan yatrakum a'malakum. Kar ku yadda ku yi sako-sako kuma nemi wai a zauna a yi sulhu, ku nemi zaman lafiya bayan ku ne sama, ku ne maɗaukaka a ƙarfi na soji da komai. Kar ku yadda da wannan, wallahu ma'akum, Allah na tare da ku. To ya za a sulhunta da wannan ayan wa in jana huli salmi fajna laha? Sai malaman tafsiri da malaman fiqh suka ce wannan maslahan liman, maslahan shugaban al'umma shi zai duba. Dalili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, ya yadda ya yi sulhu Hudaybiya da kafiran Makka, sannan ya yadda ya yi sulhu da kafiran Khaibara cewa za su riƙa biyan wato a cikin abin da suka noma a shekara, za su riƙa ba da abin da suka noma a cikinsa. Sannan kuma alaihi salatu wassalam, lokacin da kafiran Ahzab, Tabuka, a sorry, Kandak, yaƙin tonon ganuwa, hijira na shekara 5 da aka yi, akwai Uyayna ibn Hisn al-Fazari ya zo da nasa sojojin don taimaka kafiran Makka. Akwai wani kafiri shi ma da ya zo, su biyu kowanne da sojojinsa. To da suka zo, manzala sallallahu alaihi da ya ga an kewa Madina, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absar wa balatil qulubul hanajira wa tadhununa billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Da yake ya ga an girgiza mu'minai, hankalinsu ya tashi, idanu sun gwale, rayuka sun taso sun zo har makogoro kamar su fito saboda tsoro. Sai ya nemi Uyayna ibn Hisnin da ɗaya kafirin alayhi salatu wassalam ya zauna da su, ya ce musu, me zai hana in muku wani offer, ma'ana in ba ku wani abin da za ku karɓa a matsayin sharaɗi, ku janye wa kafiran Makka daga goyon bayan da kuwa wasu, sai zama za mu fuskanci Yahudawa ne kawai da kafiran Makka. Suka ce menene? Ya ce in kun yadda za ku janye, na muku alkawarin ɗaya bit, wato sulusi, one third na crops, na abin da aka noma a Madina bana, wato amfanin gonar da aka noma a Madina bana, na muku alkawarin ɗaya bisa ukunsa, ku janye. Sai suka ce sun yadda. Da suka ce sun yadda, Annabi sallallahu alaihi sai ya tura aka kira Sa'ad ibn Mu'az, shugaban Aus kenan, da Sa'ad ibn Ubada, shugaban Khazraj kenan.
Ya ce musu ga shawaran da nai da waɗannan mutane, za mu ba su 1/3 na amfanin gonan bana su janye daga yaƙin nan. Kaga kenan za mu fuskanci arnan Makka ne kawai, sai kuma Banu Qurayza da suka yi keta alƙawari. Sai suka ce ya Rasulullahi, shin wannan kan sauƙi kake nema mana ne, ko kuma a'a wahayi Allah ya maka ba mu da shawara a ciki, ko kuma a'a kai ne kaga abin yayi maka a ra'ayinka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wahayi Allah ya mun ya ce ga yadda za a yi ba, ba kuma ni ne wai na ga ra'ayin ba, ku na tausayawa na ga bari in nema muku da cikin. Wallahi ya Rasulullahi, in dai sauƙi kake nema mana, wayannan arnan ba su isa ba, ba su isa ba. Lokacin da muke arna suna arna, da mu da su duk muna bautan gumaka, Allah bai girmama mu, bai ba mu musulunci ba, bai ba mu kai ba, muna kaskantattu ma ba su isa su ci abincin garinmu ba, sai dai su siya a kasuwa, ko in sun zo bakunta a kawo musu a farancin bakunta. A ce yau wai mu ɗiba cikin kaskanci don yaƙin masu, wallahi ba su isa ba, su da komi wurin mu sai takobi. Annabi ya ji daɗin wannan magana, ce alhamdulillah, tunda haka kuka ce ni ma na ji daɗin haka. Annabi ya kira wayan Hisnin da abokinsa Alfizari, ya ce to kun ji ba mutane na sun ce ba su yadda ba, ba ku da komi wurin mu sai takobi. Kuma hakan aka yi. Daga baya Allah ya saukar da taimakonsa, fa arsalna alaihim junudan lam tarawa wa kana Allahu bima ta'maluna khabira. Allah ya saukar da sojoji daga sama, rundunar mala'iku suka razana su, sai ga su fariƙan taktuluna wa tasiruna fariƙa. Gashi nan an baje su har an isa Kaibara, a Kaibara an isa Banu Quraiza, wa aurasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tad'uha. Kuma wani mu'jizan Qur'ani, wa ardan lam tad'uha fa ya shafi duk ƙasar da sahabbai ba su taka ba, har da nan inda nake magana. Nan ma yana cikin wa ardan lam tad'uha. Wannan kalmar da sahabbai zalla take, duk wanda bai ga annabi ba da shi take ba. Ƙasar da ba ku taka ba ma mun gadar muku, kaga ai yau muke wa sahabbai wakilci kuma sannan ba su taka nan ba. To shine duk inda ko musulunci ya je, inda sahabi bai taka ba ya shiga nan wa ardan lam tad'uha. To shine aka karasa wannan. To kaga wannan babu ba saɓani tsakanin wannan ayar ta Lamfani da na cikin suratul Muhammad din sallallahu alaihi wasallam, cewa wa yuridu an fa inna hasbaka Allahu wa la yadaka bi nasril mu'minin. Ya sallallahu alaihi wasallam yaudaran kama to Allah ya isar maka, zai maka maganin su. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wal mu'minin, Allah nan shine taimake ka da taimakonsa da kuma muminan lansaru wanda ya haɗa maka kansu, kamar yadda ayar gaba za ta faɗa. Wa allafa baina qulubihim, ya Rasulullahi, Allah shi ya haɗa maka zukatan lansaru da tun da suke banda yaƙin juna ba abin da suke. Su lansaru ƙabilu ne guda biyu, Ausu da Khazraj. Kamar yadda muka faɗi a ba Sa'd ibn Ubada da ba shine shugaban Khazraj, Jaddub Qais shine shugaban su. Da Annabi ya zo Madina sallallahu alaihi wasallam, Jaddub Qais shine shugaban Khazraj. Ya tambaye su, ya ala hadha hayy man sayyidukum? Suka ce sayyiduna Jaddub Qais ala bukhlin minhu. Shugaban mu Jaddub Qais tare da marwaci ne. Annabi ya ce wa ayyu da'in adwa min al-bukhl, wani ciwo kuma ya kai rowa cuta? Daga yau na tura muku shi tunda marwaci ne sallallahu alaihi wasallam. Na naɗa muku sabon shugaba shine Sa'ad ibn Ubada al-Ja'd al-Abyad, shi na naɗa muku gashi nan radiyallahu anhu. Sa'ad kuma kyautarsa kyauta ne irin na fitan hankali, kyauta ne irin wanda har gwamnatocin da suka zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwamnatin Abubakar, ɗansa Qaisu ɗan Sa'ad ya taɓa yin kyauta da sai da gwamnatin Abubakar ta ce a'a, dole a kama hannun wannan matashi, in ba haka ba kyautan ya wuce tunani. Misali kamar ana raba buhun hatsi, sai wani ya ɗibi gonaki 5, 10 ya ce ya kyautar.
Ana raba mutane buhun hatsi ko? Wani gonaki ya ɗiba da hatsin a ciki da dabinai ya ba wani. A ga za ce wannan dole ana buƙatar a kai gaba alƙali ya tabbatar lafiyar salau, kuma magadansa da haɗari dai abubuwa in an bar shi. Abinda shari'ar musulunci take cewa dole ne a masa, wato ya zama akwai hijis, dole za a tare shi a masa a hijir, wato a tare shi ne kyauta sai in an yi approving a kotu tukuna, saboda kare je kyauta na fitan hankali. Baban ya fito ya ta faɗa, waye yake sai marmun da ɗana marwaci a kan me? Wace gwamnati ta isa ta tsare ɗana daga yin kyauta? Ban yadda ba daga yanzu. Aka rarrashe shi aka ba shi abu. To shi Sa'ad ibn Ubada shi shugaban Khazraj. Ibn Mu'az wanda ya shahada a Khandaq radiyallahu ta'ala anhu, shekararsa 5 a musulunci, jama'a musulmi. Sa'ad ibn Mu'az, amma ran da ya shahada sai da al'arshi ya motsa. Ihtazza al'arshi bi mauti Sa'ad, in ji manzon Allah. Dan Allah, shekarun mu nawa a musulunci yau? Shekarun haihuwa ba shi ne ba? Me za mu lissafa ne na haihuwa? To shi har maganan da nake yi da ku shekara 5 kacal a musulunci, amma ran da ya shahada al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda wani namiji ya rasu. Mala'iku suka sauko suka ce ba za a ɗau gawan Sa'adu ba su ba. Da aka zo ɗaukan gawansa, sahabbai sai suka ji shafa ba sa ɗauke da kowa. Har munafukai suna ce, "Ka gani da yake baya son Yahudawa, ka ga gawansa ko nauyi ma babu, saboda ya tsani Yahudawa." Annabi ya ce, "Kaga wawaye, mala'iku ke kokowa ba za a ɗauki gawan Sa'adu ba su ba." To shekara 5 a musulunci ya ba shi wannan darajar, ba sama ta bakwai ba, har al'arshi. Kai ka zauna a guje yake tafi. To wannan sai su da Ausu da Khazraj ɗin wa tagwaye asalinsu, ƙabilun da nake magana, wato sunayen tagwaye ne. Ausu da Khazraj tagwaye ne, abin da ake kira conjoined twins, irin tagwaye nan da ake haifar su a liƙe. Ina ce yanzu ana haifan tagwaye a liƙe ko ba haifa? To tun da ba ana haka. Da Ausu da Khazraj an haife su ne a matsayin conjoined twins a liƙe haka, wanda sai an yi tiyata ake rabawa. Su ɗin ma da aka haife su wanzami aka kira, ya zo ya musu tiyata irin lokacin abin da ake kira, ake yi na surgical operation, ya raba su. To da aka raba su dole sai jini ya zuba, tunda sun liƙe ne. Wani yana wurin lokacin da aka yi tiyata aka raba su, ya ce waɗannan guda biyu tun da jini ya zuba wajen raba su, jikokin sai sun zub da jinin juna, sai sun yaƙi jikokin su dole. Kuma haka ya faru. Suka zauna suka girma wurin kuma suna bautan gumaka. Da ainihinsu daga Yaman suka fito, suka zauna a wurin suna bautan gumaka, ba su san rubutu ba, su san karatu ba, su san komai, suna shirka. Yahudawa kuma da suka zo Madina suka yi kaka gida, ƙabilu uku ne: akwai Banu Kainuka, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Da suka zo sai suka kasa lansarin gida biyu, waɗanda suka yi kawance da Ausu, waɗanda suka yi kawance da Khazraj. Sai suka yi ta kara su. Dama wani al'adar su ne haka suke. Suka yi ta su faɗa, suka yi ta yaƙi su ya su. Har wata rana aka yi yaƙi mai muni, shine harbul Bu'ath, wanda duk a tarihi ba su taɓa yaƙi mai muninsa ba. Sai da suka kusa ƙarewa, danginsu ya zama babu su a duniya, da yaƙin ya ci gaba, da za a wayi gari babu su a duniya. Sai dattawa masu hankalin ciki suka ce kai, daga ɓangare biyu suka ce kai, ku dakata. Da fa mu ƴaƴan wa da ƙani, ƴaƴan tagwaye ne, akan me a tsaya yaƙin nan haka? Ya isa. Dole aka tsaya. To ba sa so a tuna musu da wannan yaƙin. Kullum Yahudu ke so su haɗa su faɗa, sai a turo ne ya rera waƙoƙi na zambo na yaƙin Bu'as saboda a tashi a fara faɗa. To a taƙaice wayannan kansu a rabe yake. Lokacin da masu bai'atul Aqaba suka je Makka, su shida suka yi wa Annabi mubaya'a da farko, mutum shida ne suka mutu a filin Arfa. Shekara ta 12, mutum 12 suka zo, su ne masu bai'atul Aqaba. Da suka zo suka yi masa mubaya alaihi salatu wassalam, sai suka ce, ya Rasulullahi, wallahi a garinmu mu ƴaƴan tagwaye ne, ƙabilu da guda biyu duka Laraba, Ausu da Khazraj, banda faɗa da yaƙi ba abu da muna ganin duk ran da Allah ya haɗa kanmu A kanka muka yi imani da kai, inda Allah ya haɗa maka kanmu to wallahi ka samu sojoji. To shine Allah ya haɗa kansu ko ya haɗa zukatansu da manzon Allah sallallahu suka zama ƴan uwan juna. Har bayan an yaƙin Badar an samu wasu Yahudawa suka je kasuwa da gangan, aka je ana ta rera waƙoƙin yaƙin Bu'as, sai da lansarin suka tashi suka tuna da suka ɗau makami, a koma gidan jiya mana, a koma yaƙin jiya, suka ɗau makami suka yi sau a kasuwa za su fara yaki. Aka je aka gaya manzon Allah sallallahu ya fito ya same su, ya ɗaga hannu ya karanta musu: ya lazina amanu in tudu fariqan min al-utul kitaba yardukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Tunda da Yahuda suka yi hada su fada, sai aka ce in tudu fariqan min alladhina utul kitaba, tunda su suka kusa hada su fada. Ya zama taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum wa atasimu bi hablillahi wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين لكم آياتي لعلكم تهتدون. Ya ta musu wa'azi, suka fashe da kuka, suka zubar da takwabin, suka rungume juna. Da sun so su sare kawunan juna ne ba, annabi bai bar wurin ba sai da suka fashe da kuka, kowa ya rungume ɗaya wanda yake neman sarewa kai, suna ta kuka. Manzon Allah ke. To shi yasa wannan sai ya zama haɗin kai da suka samu da son juna. Shi yasa ranar yaƙin Hunaini da annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganimar Hunaini, ganimar Hunaini an san cewa an fito Makka ne, Fathu Makka ya ta shekara 8 cikin watan azumi irin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sojoji dubu, ya shiga da sojoji 10,000, ya samu ƙarin 2,000 su zama 12,000. Ya sauka Hunaini kusan asubahi, daidai ketowar alfijir asubahi ya shigo. To ashe kafiran sun ɓuɓɓuya. Akwai Malik ibn Auf ya riga ya shirya maharba, kankace mene sahabbai sun fara jin kibau, haka duk aka watsa. Sauran annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum ba su wuce 12 ba, yana tunkuyan inda kibau ɗin ke zuwa, yana ce anan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib, anan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib. Ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Abbas na jan alfadarin ta baya cewa don annabi yo baya, yana jan alfadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata farar alfadara yana janta ta baya, wai don annabi na kwacewa yana nufin inda kibo din ke fito sallallahu alaihi wasallam. To da ya tarwatsa su, shi yasa Shehu radiyallahu anhu ke cewa wa yawma Hunaini farraqa al-jaysha wahdahu anan nabi qala al-mustafa wa huwa mugdabu fa aba Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu wa Malik wal Abbas adwa'u minhum wa alqamatun Nilu ada'an fa'u'ibu fa kullun lahum mal ibn harbi wa inna ma yughayyiruni man hadduhu zal Muhazzab. Cewa ranar Hunain annabi ya tarwatsa runduna shi kadai, shi kadai gayya wahdahu. Anan nabi qala Mustafa, yana ce anan nabi la kazib wa mugdabu, yana cikin fushi. Da aka samu ganima ya ba Abu Sufyan mi'ata naqati wa Safwana, ya ba Safwan ibn Umayya shi ma raƙumi 100, Abu Sufyan raƙumi 100, Safwan Umayya raƙumi 100, wa Alqama ya ba Alqama raƙumi 100. Yace ya ba Abbas ma raƙumi 100. Yace ku gaya wa Malik ibn Auf da ya tara ku duk gaba ɗaya ku yaƙe ni, in ya zo nan ya musulunta na masa alƙawarin zan maida masa da duk kayansa da aka ƙwace, kuma zan ba shi raƙumi 100. To da ya zo radiyallahu anhu, ya zo ya ce ya jin kwaɗayin raƙumi 100 bai kawo shi ba. Wai ka gani annabi ne sallallahu alaihi wasallama yana kiransa ya zo ya zama shugaban dukkan bayin Allah duniya da lahira. Ana nufin yau Malik ya musulunta gaban manzo Allah, dukkan kudubai da ka sani da waliyai da siddiƙai suna ƙasa da shi, dukkan aqdabu da autadu da auguwasu suna ƙasa da shi. Amma wai zai musulunta, wai ba zai zo sai za a ba shi raƙumi 100. Kai ka san zamanin annabi zamanin daɗi ne, akwai shugaba.
Shi yasa ka ga Bahaushe in matarsa ta masa shagwaba sai ce kai wannan fa bata san annabi ya faru ba. Wai bata san zamanin shagwaba ya wuce. Ki ka san mata ba su ba san annabi ya faru ba. Lokacin da ake shugaba ya wuce. In ba ka zo ka samu wannan martaba daga raba za ce sai za a baka raƙo ne, kai ka san zamanin shugaba ne. Da ya zo kuma ya musulunta, annabi ya ce nuna duk kayansa na yaƙi aka bashi, aka irga raƙumi 100, 1, 2 har 100 aka bashi. Ai da ya ga haka shi ma sai dafa kunne, shi ma irin na Hassan ibn Sabit, shi ma ya fara kirari. Yana cewa ma in samitu wala ra'aitu bi mislihi fin nasi kullihim ka misli Muhammad. Yace ban taba ji ba, ban taba ganin irin Muhammadu ba. Mu daura ɗamara ni a matsayina na komanda in jagoranci yaƙin ganin baya. Mun zo ba mu yaƙe ka mu rauna ba ne, mun zo yaƙin a ga bayan ka daga yau ba ka. Shirin mu kenan ya zama daga yau ba kai, amma sakamako na wannan aiki shine raƙumi 100. In jagoranci yaƙin ganin bayan ka cewa daga yau ya zama babu kai, amma ka saka mun da raƙumi 100, wallahi irin ka ban taɓa jiwa ban taɓa gani ba. To da na zo gaishe ka nawa zaka ban? Na zo yaƙanka ne fa da niyyar yau ba kai daga yau, amma ka sallame ni da raƙumi 100 kace in je daga yau ba ni ba talauci. To da gaishe ka na zo nawa zaka ban? Annabi Muhammadu ke. To a taƙaice lansaru ba su ji daɗi cewa an raba wannan raƙuma ba su samu. Sai suka ce ayya, kaga manzon Allah ya ga danginsa na Makka zumunta ya motsa masa, ya raba musu raƙuma, mu ba mu samu ba. Sai Sa'ad ibn Ubada ce kai ku dakata, ƙunƙuni bayan annabi ba shine munafinci. Ku bari ni zan je in ga mar gaba da gaba idan ba ƙunƙuni muka yi ba. Yace ya Rasulullahi, mutane na ba su ji daɗin kason nan ba, fa an raba ba samu. Yace aina anta min zaka ya Sa'ad? Sa'ad, na ji ra'ayin mutane ka, kai me ra'ayinka? Yace ma ana illa rajulun min qawmi, wallahi ni ma ra'ayina ke da ya fi sauƙi. Ai in ka zo gaban likita nuna mar inda ciwo yake, ya kwantar da kai, ya ma tiyata ya cire, amma ka haɗe ciwo sai ka mutu da munafinci ka je wuta. Ka gaya mar inda baka ji daɗi ba, ya ma tiyata ka warke. Ya ce wallahi ni ma ra'ayina ke ne ya Rasulullahi. Ya ce to tara mun lansaru duka. Ya tara su a wuri guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami sai ya ce haba lansaru, saboda 'yan dabbobi da na bawa mutanen Makka dan na ɗaure imaninsu da raƙuma da tumaki dan imaninsu bai da ƙwari, ko kuma na bar ku da imaninku dan na gana da ƙwari shine zai taɓa zuciyanku? Alam ajidkum dullanan fahadakumullahu bi, alam ajidkum alatan fa agnakumullahu bi, alam ajidkum furqatan fa allafa Allahu bainakum bi. Suna cewa Allahu wa rasuluhu amannu wa afdal ya rasulullah. Ashe ban same ku a ɓace ba, Allah ya shiryar da ku da ni, in ji manzon Allah. Ashe ban same ku matsiyata talakawa ba, alatan jamu ailin wa jaraka ailan fa'agna. Allah ya azurta ku da ni. Ashe ban same ku kanku a rabe kuna ta kashe juna, Allah fa allafa Allah bainakum bi, wannan shine mahallu shahi. Allah ya haɗa kanku da ni ba. Suka ce wallahi Allah shi ke da abin gorantawa kuma shi ke da falala ya Rasulullah. Haka ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya san tayi a cikin su a samu mai raunin imani, ce a yo to shi wannan da yake ta mana gori shi ma ba mutanensa amma ka suka koro shi wato wai kar wani ya tuna haka ya je wuta. Shi kuma annabin rahama ne, ba zai so a je wutan nan ba. Wai sai mai da abun kamar zolaya aka sai ce musu ala tujibuni, ya ina ta muku gori ku ban amsa mana. Ba ku ban amsa ba ku ta ba bi man yujibuka ya rasulullah, da me za mu baka amsa, ai ba mu da shi. Sai ya ce wallahi law shi'tum la ajabtum wa la saddaqtum, da kun so sai ku ban amsa kuma dole a ce kun faɗi gaskiya. Kuma sai ku ce mu alanta tina ɗari dan fa'awaina, alanta tina magzulan fawasaina ka subhanallah, wane mutum ba mai iya faɗin wannan sai Annabi Muhammad. Mu ma sai dai mu rawaito ba tare da mun fassara ba. Ba haka ka zo, ba haka ka zo, wane mutum? Suka ce wane mutum ya Rasulullahi? Sai ya ce musu haba lansaru, yanzu don Allah ba za ku yadda an raba ganima Waɗansu sun kwashi raƙuma da tumaki da awaki sun tafi gida, ko kun ɗauki annabi ɗungurungun kun tafi da shi gida, bai bi muku ba? Wallahi ba su ba shi amsa ba sai da suka fashe da kuka. Suka ce radina bi rasulillahi qisman wa hazza. Araba annabi ya zama rabonmu, a kasa annabi ya zama kaso, wallahi mu yayi. To shine Shehu radiyallahu anhu ce wa kullun lahum malimi harbin wa inna ma yughayyiruni man hazzuhu zal Muhazzab. Kowannen su ya samu abin da Abu Sufyan ibn Harb ya samu raƙumi ne, amma ni Shehu ya ce duk bana kishi raƙuman nan, waɗanda aka ce annabi ne rabon su su nake kishi. Da su ma su karɓi raƙuma su bar mana manzon Allah mana. Raƙuma kan ba kasuwa kasuwa ba, annabi Muhammadu ba. Wane mutum? Wane mutum? To wannan shine wa allafa baina qulubikum. Allah wa allafa baina qulubihim. Allah ne ya Rasulullah ya hada maka zukatansu, wa allafa baina qulubikum fa asbatu bi ni'mati ikhwanan. Ya hada maka zukatan lansaru, ƴaƴan Ausu da Khazraj suka daina fada, suka zama suna son juna, suka haɗu kan imani. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ya Rasulullahi, wato faɗan da Ausu da Khazraj suke yi, wallahi da zaka kashe duk dukiyar da ke bayan ƙasa, ma allafta baina qulubi, dan ka hada zukatan su zauna lafiya, ba za su zauna lafiya ba. Amma walakin Allah allafa bainahum, haka Allah ya ɗaba kansu cikin kyauta ba tare da wani abu ba. Innahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. A nan wurin a baya ya gaya mana tara ƙarfin soja saboda external security. Wannan kuma Allah ba da qulubi yana koya mana internal security, maganan tsaro na cikin ƙasa, wato haɗa zukatan 'yan ƙasa su zauna lafiya, su daina zanga-zanga, su daina tashin hankali, su daina bore, su daina kashe juna, su abin da ya shafi tsaro na cikin ƙasa. Shi yasa kowace ƙasa a duniya, saboda nan Ƙur'ani ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, da za ka kashe dukkan dukiyan bayan ƙasa don ka samu zukata su haɗe su zauna lafiya, ba za ka samu ba. Wanda ya sa kowace ƙasa ta ajiye ƙa'ida security vote, ba a ko auditing ɗinsa. Kuɗin da za a kashe kan tsaro na cikin yadda za zukata su zauna lafiya, to za a kashe kuɗi ne kaman ba a son kuɗin, saboda shi zaman lafiyan zukatan 'yan ƙasa su haɗu su zauna lafiya, ko nawa a kashe bai yawa, su zauna lafiya ba kashe juna, ba zanga, ba tashin hankali. Wannan ko nawa aka kashe, in ji Alƙur'ani, da wafata wani jama'a Allah ta ba ne qulubin bai yawa. Dan za a kashe ma ba za a samu ba sai Allah ne ya ba da. A inna sani Allah azizun mabwayi ne hakimun gani.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi tsaro na wajen ƙasa tsakaninka da mushrikai kafirai da tsakaninka kuma da mutanen munafukai na Madina, a kowanne ma hasbukallah, Allah ya isar maka. Kaga mu fa mu ke jan hasbunallahu ba, ana ji ba haka ba ne? Mu muke ja dan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba muna ja 150 kullum shi na cewa mu karanta ba, haka ne? To annabi dan isansa wurin Allah, Allah mai karɓar hasbunallahu ke ja masa hasbunallahu. Kaga ai calbi ya tsinke ke, aikin calbi ya kare. A inda Allah da yake karɓar addu'a shi zai ja, to kaga ba buƙatar a riƙe calbi. Ba mamaki in ba riƙe calbi ba zamanin manzo Allah, a riƙe saboda ne tunda mai biya wanda ake jan hasbunallahu ya karɓa shi ya ce wa annabi hasbukallah. Kaga ai karatu ya kare. Ya zalla Allah ya isar maka. Tun fa yana ce masa fahimta wannan fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Ta yanzu kan ka daina ja, na ja ma. Tun annabin na ja, Allah ce ka faɗa kai ma ka ce hasbiyallahu la ilaha illa hu. Allah ce to yanzu kan ba sai ka ja ba, hasbukallah. Allah ya isar maka ya Rasulullahi.
Wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wanda ya bi ka ya imani da kai. Malaman tafsiri nan na kawo sunan Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu saboda hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce wallahi ba mu kasance muna sallah a masallacin Ka'aba ba, ba mu kasance muna bayyana musulunci a san mu musulmi ba ne, ba mu kasance ana gane mu sai da Umaru ya musulunta. Da a koye muke a Darul Arqam ibn Abi Arqam, a nan muke bai ba wanda ya isa ya fito bakin Ka'aba ya yi sallah in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi dan Mas'ud shaida ne saboda hadisin Bukhari wanda yake cewa dan Mas'ud wata rana an ce wa zai je ya ji yadda kafiran Makka Alqur'ani, ba su taɓa jin Qur'ani bakin wani in ba manzon Allah ba. Yau ya kada wani jarumi a musulmi ya sadaukar ya je daga murya ya je Qur'ani ko barka ba ya yi shahada. Sai dan Mas'ud ya ce gani, suka ce a'a, muna neman wani wanda yake yana da dangi masu ƙarfi za su ba shi kariya, wanda in an taɓa shi dangi za su ce ba su yadda ba. Ya ce kar ku damu, Allah zai kare ni. Yana zuwa ƙofar Ka'aba ya ɗaga murya ce bismillahir rahmanir rahim, ar-rahman allama al-qur'an, khalaqa al-insana allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bi husban, fa qara'a sadran minha. Bai nisa yana karanta ar-rahman nan ba sai ya ji duka daga ko'ina. Suka fara wai ga wani ne Ibnu Ummi Abdin, me yake biya? Yace karatun Muhammadu ɗin nan. Suka yi ta dukansa, kankace mene sun sumar da shi, kankace mene ba a ma gane fuskarsa. Aka ɗaga shi ruwa radiyallahu anhu, aka kai shi gida, bai farfado ba sai washe gari. Sai ya ga musulmi na kewaye da shi, ce kaga abin da muke ji maka tsoro, kaga abin da muke ji maka tsoro, kaga irin ta kenan. Ya ce wallahi kar ku damu, bari in gaya muku, in kun so gobe ma sai in je in ƙara musu. Yau Allah bai da maƙiyan da na raina gaban kafiran Makka. Sai suka ce a'a, ya haƙuri, fa kan asmata ma ya karauna, yanzu ma ka da su abin da ba sa so, ya isa haka, yayi Allah ya karɓa wannan ma da kai radiyallahu anhu. To wa man ittabaka minal mu'minin, da wanda ya bi ka cikin mu'minai, da Umarun da sauran mu'minai gaba ɗaya.
يا أيها النبي أرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن تكن منكم 100 وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. يا رسول الله, kaga yadda Allah ke kiransa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, duk Qur'ani babu ya Muhammad. Amma sauran annabawa zaka ji ya Adamu anbi'um bi asma'ihim, ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ya Hudu ma jitana bayyina, ya Salihu qad kunta fina marjuwan, ya Musa inni safaituka ala nas, ya Zakariya inna nubashiruka bi gulami, ya Yahya khudh kitaba bi quwwa, ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran, ya Harun ma man aka zai taqaddalu, ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardi. Sawa'an Allah ke kiran annabi ko Allah na hakaito mana yadda aka kira shi, to haka Allah zai faɗi sunan annabin na yanka, amma duka ba inda ce ya Muhammadu, sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'min, ya rasul balligh. Duka idan annabi yayi magana Allah zai hakaito, sai ya faɗi sunan annabin ya faɗi magana. Sai ka ji ce wa qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidu maluhu wa waladuhu illa khasara. Ya ka ji ya ce wa isqala Ibrahimu rabbi ta haza baladan amina wa jubbi wa bani anna budal asnam. Idan annabi Musa ya magana ka ji ya ce wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum mu'minin. In annabi Isa ya magana ka ji ya ce wa isqala Isa ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum. Amma duk Qur'ani babu wa isqala Muhammadu ko wa qala Muhammadu. A'a, in annabi ya yi magana ya ce wa qala rasulu, Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi yattakazu hadha al-qur'ana mahjura. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan babban annabi, harridil mu'mina, ka kwadaitar da mu'minai alal qitali kan jihadi. Dan da jihadin farkon saukansa annabi kadai aka wajabtawa. Ayat cikin suratul nisa'i, faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka. Amma dai wa harridil mu'minina, kai kadai aka wajabta, amma ka kwadaitar da mu'minai. Daga baya sai su ma aka wajabta musu harridil mu'minina alal qital, ka kwadaitar da su kan zuwa jihadi, ka gaya musu falalan jihadi. In yakun minkum ishruna sabiruna, in dai a cikin ku aka samu mutum 20 masu haƙuri mujahidai, Allah ya musu lamuni, yaglibu mi'atayn, za su ci galaba ma kafirai guda 200. Wa in yakun minkum mi'atun, idan kuma akwai 100 a cikin ku mu'minai masu haƙuri, to yaglibu alfan, za su tarwatsa rundunan kafirai guda 1000, min allazina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun, saboda kafirai ba su da ƙwaƙwalwa na imani, ba su fahimtar wani abu, ba za su iya ganin wani abu bayan jihadin ba in an mutu, don ba komai su a wurin sai wuta, la yafqahuna. To wannan a ce kowane musulmi ɗaya dole ya jure kafiri 10, musulmi 100 kafiri 1000, musulmi 20 kafirai 200, kowane musulmi ɗaya kafiri 10 kenan. To wannan sai yawa sahabbai nauyi. Allah mai jin kai sai ya tausaya musu take, sai ya nuskar ayar ya kawo wacce take biyowa. Bismillah.
ألا خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا وإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Ala khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa fa in takum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaglibu alfayn bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Allah ya ce to yanzu Allah ya gane ya sauwaƙe muku, ya rage muku, saboda ya san a cikin ku akwai masu rauni, ba su da ƙarfin zuciyar kowane mutum ɗaya ya jure mutum 10. Yanzu an rage, ba mutum ɗaya ya kara da mutum 10 ba, a'a mutum ɗaya da mutum biyu. Fa in takum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn, idan akwai mutum 200 a cikin ku za su tarwatsa rundunan kafirai 200. In akwai mutum 100 za su tarwatsa 200, ga kowane guda ɗaya zai tarwatsa mutum biyu kenan. Wa in yakun minkum alfun, in akwai mutum 1000 a cikin ku, Allah ya muku alƙawari yaglibu alfaini, za su tarwatsa rundunar arna 2000 bi iznillah, da izinin Allah. Tare da sahabbai sun shiga yaƙoƙi da yawa bayan saukan wannan ayar ma, inda kafiran sun ninninka su amma sun jure. Mun faɗi yaƙin Andalus bai wuce sojoji 1,700 ba waɗanda Musa ibn Nusair ya tura ƙarƙashin Ɗarik, wanda ya tsallaka kogi, da ya je ya sa aka faffasa jiragen ruwan, ya ce musu huɗu ba, ya ce to yanzu ainihin mafar, ba inda za a gudu, daga kogi ne sai kuma maki sai yaƙi. Suka yi haƙuri, suka yi nasara, suka tarwatsa rundunar sojojin kafin wajen dubbai da yawa. To wannan kenan a alfaini bi iznillah, da izinin Allah. Wallahu Allah ma as-sabirin, tare da masu haƙuri.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عليم حكيم.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسكن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. عزيز حكيم. نعم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى. Wannan ayar kuma bayan an yaƙin Badar an kammala, an kama sojoji kafirai 70 ɗaurarru, an kashe 70. A cikin 70 ɗin nan akwai babban manzon Allah sallallahu sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib. Dama da za a fito yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don Allah akwai waɗansu cikin Banu Hashim, Abbas da ƴan uwansa waɗansu cikin Banu Hashim, Wallahi tilas aka musu ka fito, ba sun fito don su yaƙe ku ne. Don Allah duk wanda ya gansu kar ya kashe su, irin su Abul Bukhtari, irin su Abbas, da Allah kar a kashe su, saboda ba su da niyyar yaƙi, dole dole kafiran Makka suka fito da su. To a wurin Allah da jarabawa, Allah abun tsoro. A cikin sahabban a lokacin akwai wanda shi kaɗai ne musulmi a gidansu, dukkan gidansu arna ne, ubansa kafiri ne, uwarsa kafira, ‘yan uwansa duka kafirai maza da mata, kuma duk sun fito yaki. Shi kaɗai ne, shine Abu Huzaifa ibn Utbah ibn Rabi'a. Babansa Utbah ibn Rabi'a shi yana cikin manyan komandojin kafiran Makka. Babbansa Shaybatu ibn Rabi'a shi ne ma su ne wanda aka fara karawa da su, da uban da babban. Sannan dan uwansa Walid dan Utba shi ne wanda Sayyidina Ali ya kashe da za a fara yaƙi. Hindu bintu Utba ƴar uwarsa ce, ita ma kafira ne a lokacin. Da haka da aka faɗi wannan magana ya duba ya ga kuma shi gashi yanzu zai fuskanci iyaye da dangi duka da takwabi da niyan kashe su, sai hamiya ta ɗebe shi, ya ce a'a a'a, a fito da mu mu fuskanci iyayenmu da ƴan uwanmu na jini da dangi, da sunan jihadi za mu kashe su, a nuna waɗansu a ce su in mun ga su kar mu kashe su. Abbas wallahi in ji shi ya rantse ce shi kan in ya ga Abbas shi ne farkon da zai sa kashe shi. Faɗin wannan magana sai ta je kunnen manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo cikin fushi, ya ce ya Aba Hafs, ya dubi Umar ibn Khattab. Umar ya ce wallahi bai taɓa kira na da sunan kafiran nan ba, ran nan ya fara kira na Abu Hafs. Daga ran nan alkunya kuma ta biyu. A tarda an yudraba wajhu ammi rasulillah, zaka yadda yanzu a dubi fuskan babban annabi a sare shi da takobi? Ya ce sallah da gudu shi ya zama munafiki, kan a fara yaƙin yi mun izini in fara da shi, ya riga su tafiya sa same shi a can. Annabi ya ce a'a. Daga baya da aka yi yaƙin, Abu Huzaifa da imaninsa ya dawo. Daman kar ka manta surar da muka kai da ta ce innal ladzina taqaw idza massahu da'ifun min ash-shaytani sai me tazakkaru fa idza hum mubsiruna. Sai wantsake. Daman da'ifun min ash-shaytani, tunda ba masu yi ba ne, ba annabi ba ne, ba ko Allah zai wannan jarabawan ya ɗauka ba, tunda a cikin su akwai wanda yana ta ƙoƙarin kaucewa babansa a filin yaki. Duk inda ga baban ya so ya kauce, bai so ya, ba wai dai yana tsoron baban ya kashe shi ba, yana tsoron kar shi ya kashe baban, baban kuma na cikin arna. Dan jarabawa irin na Allah sai ya baban kuma annabi yake nema. Kaga zaɓi ya rage, kuma shi Allah ya nuna, barantana ya nuna ragowa su isar mar su gama da baban. Bai da zaɓi yanzu, ko ya bari babansa ya ta'adda kan manzon Allah, ko shi ya riga baban. Dole haka ya riga baban kan baban, dan kar ya ta'adda kan manzon Allah, dole ya fi kan baban. Shi da Alƙur'ani sai ko ayar ƙarshen suratul Mujadalati, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Shi wannan da ya kashe babansa kenan, aw abna'uhum, Abubakar da ɗansa kenan. Da akwai ɗan Abubakar ya miƙe a filin yaƙin lokacin da musulunta bai ce alastum tazamuna anna qatlakum fil jannati wa qatlana fil nar, ba ku ke da awon wanda aka kashe cikin ku ya tafi aljanna, namu ko sun tafi wuta ba? Dan Allah wani ku ya taso in aika shi aljanna da sauri. Sai Abubakar ya miƙe, ɗansa ne na cikinsa, sai miƙe. Annabi ya ja shi zaune, ya ce don Allah ka bani, bar ni in miƙa shi wuta kan yi miƙa wani aljanna. Annabi ya ce Abubakar ya haƙuri. To a taƙaice ɗan ba a kashe shi a yaƙin ba, daga baya musulunta. Annabi ya san zai musulunta daga baya. Wata rana suna hira da baban sai ya ce baba wallahi a Badar ko wata rana ana cikin yaƙi, ina bi ina bi na ga wani dattijo ina shirin fille shi, yana jiwa sai na ga kai ne, sai na fasa. Sai ce kash, Allah ya rufa masu da ni na ganka nan da yanzu kana wuta, dan na fille ka. Kaga walau kanu abahu aw abna'u aw ikhwanahum, irin na Abu Huzaifa din kenan, babansa, ɗan uwansa, babbaninsa, aw ashiratu. Dan me ulaika tafi qulubihim imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. So Abu Huzaifa da imani ya dawo sai ce wallahi wannan kalmar da na faɗa Ta yi nauyi, ba na ina jin sai Allah ya kama ni da ita, ko na tuba sai ya kama ni da ita, in ba dai ba ta da kafara sai in an kashe ni a wurin yaki. Haka ya faɗa, kuma wallahi hakan aka yi. Shahada ya radiyallahu ta'ala anhu, da yake Allah sa muminin ne. Shahada ya a yaƙin Yamama bayan annabi ya rasu ba, zamanin Abubakar ya shahada, da shi da maulansa Salim maula Abi Huzaifa tare suka yi shahada. Kaga a nan malaman tasawuf suka gano cewa wai almartabatu la tasma'u lahu, ko ka tuba sai a ce halara martaba ba za ta yabe ba. Ga Abu Huzaifa na gaya mana dan halarta ne shi, ya ce ko na tuba ba na jin zan samu kafara in ba an kashe ni a wurin yaƙi. A sha akwai laifin da ko mutum ya sai a ce martaba ba ta yabe ba, tunda ya Allah kan ya yafe. Kuma ƙarshe sai da ya shahada sannan radiyallahu ta'ala anhu. To da aka an kusan yaƙi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawara, tunda wahayi bai sauko ba, ya faɗi yadda za a yi da su. Sai ya tambaya ya za mu yi da waɗannan. Abubakar ce ya Rasulullah, ƴan uwanka, ƴaƴan baffaninka, danginka, in ka kashe su yanzu wuta suka tafi, amma idan ka bar su watakila aka karɓi fansa wurin su, mu ƙarfafa kan daular mu ta musulunci, su kuwa Allah ya rubuta musu imani daga wasu musulunta, ya fi akan mu kashe su tafi wuta. Umaru kai ba? Umaru ce ina ya Rasulullah, wallahi ba na ganin rai, ni ba ma kisa nake so ka mutu ordinary ba, ai ni ba ma wai hatta yi suke fil ardi din kawai ba, a'a, kowanne cikin mu ma ka bashi danginsa. Ni ga su a cikin su ina ganin wani dangina ne, mika mun shi fille barkai, saboda Allah ya shaida ko dangina ne baya son Allah bai son ka, ni ne farkon da zan mika shi. Ga Aliyu mika masa dan uwansa Aqil, ga wani mika masa dan uwansa wani, kowa Hamza mika masa dan uwansa Abbas, abubuwan da zabi. Yace Abdullahi Rawaha ya ce ni ba ko za a samu wani kwari ma a tona a hura wuta a jefa su kawai. In ji Ibn Rawaha, annabi bai son wannan magana na wuta, sai kawai da kai. To da ya shiga aka ana cewa to ba mu sani ba shawaran wa zai ɗauka, shawaran wa zai ɗauka. Yana fitowa sai ya ce inna lillahi ibadan qulubuhum alyanu min al-laban wa inna lillahi ibadan qulubuhum ashaddu min al-hajar wa innama masaluka ya Aba Bakr kamasal Ibrahim iz yaqul faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Aw kamasal Isa iz yaqul in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wa innama masaluka ya Umar kamasali Nuh iz Musa iz yaqul rabbana albis ala amwalihim wasjud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Aw kamasali Nuh iz yaqul rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazar yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Yace Allah na da wasu bayi ya tausasa zuciyarsu, zuciyarsu ya fi nono taushi. Ya da wasu bayin da ya ƙarfafa zuciyarsu, zuciyarsu ya fi dutse ƙarfi. Misalin ka Abubakar kamar misali Annabi Ibrahim ne da ya wazi a Babila ba a karɓa ba, maimakon ya tsine musu albarka ya ce Allah wanda ya bi ni ya zama nawa, wanda bai bi ni ko Allah ka masa gafara, ka yafe masa. Wai arnan masu mutu a kafirci Allah ya musu gafara, inji Ibrahim. Ka ga me yasa Allah ya zaɓe shi a badadi ke? Saboda Allah ya fi son kullum mai tausasa. Ya ce kai yafe masa. Ya ce ko misali Annabi Isa da Allah ya kalubalance shi a lahira, kai kace mutane su bauta maka kai da mahaifiyarka, ce Allah in ma na faɗa kai ka sani, man faɗa kai ka sani. Da ta tabbata dai bai faɗan ba, Allah ya ce Allah in ka azabtar da su ma bayinka ne, in ka musu gafara ma bayinka ne. Ko kuma misalin kai kuma Umar, misalin ka kamar misalin Annabi Musa da ya wa'azi wa Fir'auna ya kiji, ya masa mummunar addu'a ce Allah ka shafe dukiyar Fir'auna, ka ƙarfafa zuciyar shi da mutane, kar ma su yi imani, tun sun yi imani kar ma su yi har sai sun ga azaba mai tsanani. Ko misalin Annabi Nuhu lokacin da ya yi wa'azi shekara dubu hamsin ba karɓa bai ce Allah kar ka bar wani kafiri a bayan ƙasa. Lokaci ko? Za mu tsaya nan, Allah mana gafara. Allah ya ji kanmu, ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da Allah saka shi mu alheri. Allah ya ji kanmu su da ta albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu da albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja kwanan mu shi ya kara masa lafiya albarka da sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul Fati.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.